في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه.
وسلم في حديث القدسي: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك ما كان فيك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي. والأمر الثالث: التوبة النصوح.
الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى أصحابه وآله أجمعين. مستمعي الكرام، لتحصيل التغير المطلوب فلا بد من تجنب بعض الأمور، منها: الأول: كفران نعم الله وإن قلت. يقول الله عز وجل: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. فمهما وجدت نفسك في حال ضيق وشدة فلا تكفر بنعم الله. لذا علمنا الرسول الكريم كيف نقول عند أزمنة العسر: الحمد لله على كل حال. الأمر الثاني: البخل والشح. يقول الله تبارك وتعالى: ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء. وقال: ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. وقال: وأحضرت الأنفس الشح. وقال: وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. قال صلى الله عليه وسلم في حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم، حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم. نسأل الله السلامة، نسأل الله السلامة والتوفيق. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki, salati da sallamawa ga annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da ma duk wanda suka bi tafarkinsa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, huɗubarmu a wannan rana ta Juma'a daga wannan masallaci na Alƙali Baba da ke wannan unguwa ta GRA a nan garin Potiskum, maudu'inta wato shine a sabbuban fita daga cikin wato hali da muke ciki na wannan yanayi, wanda satuka da suka gabata an gabatar mana da huɗubobi da wa'azi daga kan wannan mumbari mai albarka da ma sauran mumbarori, wanda ciki malamai suka yi ƙoƙarin tabbatar mana da wata haƙiƙa guda ɗaya wacce ba ta canzawa. Wannan haƙiƙa ita ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki: "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Lalle Allah Maɗaukakin sarki baya canza wa wasu al'umma yanayi da suke ciki har sai su ɗin sun canza da kansu, sun canza daga yanayin da suke ciki. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya musu canji su fita daga wannan yanayi su koma wanda yake wato akasinsa. Kamar da malamai suka ce, in ka ga mutane suna cikin hali na jin daɗi da kwanciyar hankali, sai rana ɗaya suka waye gari suka gansu a cikin tashin hankali, to sun canza wa kansu ne ta hanyar saɓa wa Allah. Haka nan kuma in ka ga mutane suna cikin hali na tashin hankali da bala'i, rana ɗaya kuma suka tsinci kansu a cikin hali na sassauci, to sun canza ne ta hanyar komawa zuwa ga Allah. To abin da ya rage a gare mu shine wato komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. ‘Yan uwa masu girma, lallai sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam su ne mafiya alkhairin wannan al'umma, wannan babu shakka a cikinsa. Amma lokacin da suka saba wa umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lallai wannan sunna ta Allah Maɗaukakin sarki ta gudana a kansu, ta yadda suka samu kansu a cikin wani yanayi na tashin hankali. Wa kuma zai kasance wannan abin ya wato wuce shi, in dai sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam ba su wato samu tsira daga haka ba, ai babu wasu al'umma kuma da za su aikata abin da yake saba wa Allah Maɗaukakin sarki ne, sannan su kuma su kwana lafiya. Don haka abin da ya rage a gabanmu shine mu yi riko da sabbuba, abubuwan da ke sa Allah Maɗaukakin sarki ya canza wa mutane yanayin da suke ciki na tashin hankali. Waɗannan abubuwa da za su yi wato sanadiyar canjawarmu Ga wasu daga cikinsu kamar haka. Abu na farko, yin imani da Allah Maɗaukakin sarki da kuma jin tsoronsa. Wannan shine abu na farko da dukkaninmu za mu koma zuwa gare shi. Mu kyautata imaninmu, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar kiyaye dokokinsa da kullum ake karantar da mu. Allah baya son kaza, Allah baya son kaza, mu bari. Allah yana son kaza, Allah yana son kaza, mu ƙoƙari mu aikata. Kuma da malamai suke faɗi dama aka ce at-taqwa, suka ce shine imtithalul awamir wa ijtinabun nawahi. A bar abin da Allah ya ce, a bar abin da Allah ya hana. Wannan shine takawa, shine jin tsoron Allah. To wannan shine abu na farko da za mu koma mu runguma, sannan kuma mu kyautata imanin, mu kyautata ayyuka, mu duk ayyuka na imani lalle mu bakin ƙoƙarin mu muna aikata su. Allah madaukakin sarki yana faɗi cikin littafin sai mai girma yake cewa: walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah ya ce da a ce mutanen alƙarya kuma abota alƙarya za su yi imani su yi takawa, da mun buɗe musu albarkatu daga sama da kuma daga ƙasa. To kaga shi Allah madaukakin sarki ya ba mu hanyar mafitar da ake nema, shine me? Mu imani, mu ji tsoronsa. In muka haka, me zai faru? Allah zai buɗe mana albarkatu daga sama daga ƙasa. Za mu iya komawa hali mafi kyau fiye da halin da muka fito daga ciki, muke ta santinsa, muke kwaɗayinsa. Ka riƙa ji ana cewa ai shekara 20 baya ai ba haka muke ciki ba, ai a shekara 20 baya za a kwanta a ƙofar gidanka kai bacci, ka tashi ka shiga ba matsala, za ka ajiye motarka, za ka yi kaza. Wannan duk abu ne mai sauƙi wajen Allah Maɗaukakin sarki ya dawo mana da wancan yanayi, har ma wanda ya fi shi daɗi, matuƙar mun koma zuwa gare shi. Alƙawarin Allah Maɗaukakin sarki baya canzawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walakin kazzabu, sai dai sun ƙaryata, sun ƙi yin imani. Fa akhadnahum, Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai muka riƙe su, bima kanu yaksubun, da abin da suka kasance suna aikatawa. Ashe in ka ga mutane sun koma cikin wani yanayi na shan wahala, Allah ya damƙe su ne da ayyukan su yake mu'amalantar su da su. Kuma na daga cikin rahamar Allah ya mana alƙawarin mai in mun canza zai canza mana, ya dawo mana da lokaci da jin daɗi. Abu na biyu, a aya ta biyu, Allah maɗaukakin sarki yana ba da labari dangane da Annabi Nuhu alaihi salam, lokacin da mutane suka sa wa Allah suke cikin wani hali na kunci. Allah ya ce Annabi Nuhu ga musu in suna so su ji daɗi: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah ya gaya wa Annabi Nuhu ga hanyoyin da za a bi daɗi ya dawo, ga hanyoyin da za a bi a samu sauƙi, shine me? A yi istighfari, a koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. In aka haka, Allah ya ce mai yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai sauka muku da ruwa daga sama mamako mai yawa. Saboda me? Ruwan sama shine tushen dukkan arziki. Idan aka ce an ɗauke ruwan sama, to dukkan wani arziki yana samun tasgaro. Sannan Allah ce wa yumdidukum bi amwalin wa banin, kuma Allah ya ƙare ku da mai dukiya da 'ya'ya. Saboda na daga cikin sabubban samun dukiya shine mai yawan al'umma, yana daga cikin population, yana taimakawa wajen samun mai arziki a ƙasa. Da haka Allah ya ce zai ƙara musu arziki kuma zai ƙara musu yawan jama'a. Don haka wato lalle wani yana daga cikin hanyoyin da in mun koma zuwa gare su muka riga, Allah Maɗaukakin sarki zai kawo mana abubuwa ya kuma ba mu mafita daga cikin halin da muke ciki. Sannan Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Kuma duk wanda yake jin tsoron Allah ya kiyaye dokokinsa, to Allah kuma zai sanya masa sauƙi a cikin al'amarinsa. Yan uwa, waɗannan nasoshi duk suna nuna mana hanya ce fa wacce take a fili, hanya wacce take ɗoɗar da za mu bi mu koma zuwa ga halin da muke fata mu zama a cikinsa na nutsuwa da kwanciyar hankali. Amma matsalar shine sai kuma muka koma muna fagauniya, muka koma muna ta wato lalube cikin duhu a cikin abubuwan da ba za su fishe mu ba. Ga hanya Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Wannan yanayin da muke ciki, kowanmu ya yi imani Allah Maɗaukakin sarki shi ya kawo wannan yanayi. Saboda me? Saboda halayenmu. To kuma Allah sai yake ba mu labarin kuma cewa wato lokaci bai ƙure ba. Wannan halin da kuke ciki, sannan kuma ga hanyar fita daga ciki. Mecece hanyar fita daga ciki? Ku dawo zuwa gare ni. To kaga ashe abin da rage a gaban mu shine mu riƙi waɗannan abubuwa, mu koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yake cewa ittaqillaha haythuma kunt. Kai dan adam, ka ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki a duk inda kake. Wannan ka'ida ce mai girma wacce da mun riƙe ta da insha Allah an samu sauƙi. Ya zama na kowa ya ji tsoron Allah shi a karan kansa kuma a duk inda yake.
Ba buƙatar sai an zo an tsaye da wata hukuma ta hisba ko wata hukuma ta 'yan agaji ko wata hukuma wacce za ta zo ta tsaya a kanka ta ce yi kaza, bar kaza. A'a, kai a karan kanka, tsayu a karan kanka. Ta yaya za a yi tsaye a karan kaina? Na yi bakin ƙoƙari na in san abin da Allah yake so da wanda Allah baya so, sannan na yi bakin ƙoƙari na na kiyaye kuma roƙi Allah ya taimake ni. Ta wannan hanyar sai mu gyara, sai Allah maɗaukakin sarki ya gyara mana. Abu na biyu, wato a istighfari da muka yi batu a kansa, lalle Allah maɗaukakin sarki ya faɗi cikin wata aya cewa wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurur rahima. Duk wanda ya aikata wani abu na kuskure, wani abu mummuna, aw yadhlim nafsahu, ko ya zalunci kansa ta hanyar aikata abubuwan da Allah maɗaukakin sarki baya so, thumma yastaghfirullah, sannan ya tuna ya kuma nemi gafara a wajen Allah, yajidillaha ghafurur rahima, to zai samu Allah maɗaukakin sarki mai yawan gafara ne, mai yawan rahama. Da haka ashe zunuban da muka aikata, wato ba zai hana kuma Allah ya mana gafara ba, matuƙar ne mun nemi gafararsa. Allah maɗaukakin sarki a shirye yake da ya mana gafara. Ya zo cikin hadisi kudusi, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ibna Adam, ya kai ɗan Adam, ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana fika wala ubali. Matuƙar zaka kira ni, ka nemi wato afuwa daga wajena, Allah ya ce zan gafarta ma duk abin da yake kanka na zunubanka, kuma ba ruwa, ba abin da zai rage Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya sake cewa, ya kai ɗan Adam, da dai a ce zunubanka za su kai faɗin sama, sun cika sama, sannan ka zo min ba ka shirka da wani, sannan ka nemi gafara a gare ni, Allah ce zan gafarta maka ba ruwa. Sannan Allah ya ce, ya kai ɗan Adam, da a ce zunubanka za su cika sasannin sama, sannan ka zo ka haɗu da ni ba ka shirka da ni, ba ka haɗa ni da wani, Allah ya ce maka, Allah ya ce zai zo shi kuma da gafara wacce za ta mamaye wannan zunuban naka, Allah ya yafe maka. Kaga ashe Allah maɗaukakin sarki a shirye yake da ya mana gafara, kuma Allah maɗaukakin sarki a shirye yake da ya mai da mu halin da muke kasancinsa na baya, na kwanciyar hankali da yalwar arziki da jin daɗin rayuwa. Amma menene sanadi? Mu ne sanadi. Mu gyara, kowa ya duba cikin ayyukansa abin da yake aikatawa ya bari. Abu na uku, at-tawbatan nasuh. Mu tuba, tuba wacce take ta gaske ta tsakani da Allah, ba tubar fatar baki ba, wacce ita muka iya. Daga abu ya faru a ce ne Allah na tuba, amma iya fatar bakinka ce take faɗin wannan kalma, ba ta isa cikin zuciya ba, balle ma a tashi a yi aiki. Don haka mu tuba, amma tuba wacce take har zuci, ya zama abin da kake aikatawa ka ajiye shi. Gafara ko istighfari shine ka nemi Allah maɗaukakin sarki ya rufe ma zunuban da ka aikata, kada ya waiwace su. Kuma Allah saboda mai karamci ne sai Allah ya rufe su. Tuba kuma ba shine aikin kai kuma da kake aikatawa ɓangaren kai ma ka ɗauke shi ka ajiye, kada ƙara aikatawa. Ina fata fahimta. To waɗannan su ne dalilai guda biyu da idan mutum ya yi riko da su, sai Allah maɗaukakin sarki kuma ya dube shi da wato rahamarsa, sai ya rufa masa wato asiri. Allah maɗaukakin sarki ke cewa, ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha, asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ahu, har zuwa ƙarshe. Allah ke cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba ta gaskiya. Allah yana kiran mu. Allah yana kiran mu zuwa mu zo mu tuba. Yasa ya tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana shimfiɗa hannunsa da daddare don wanda suka yi laifi a cikin yini su zo su tuba. Allah yana jira. Haka nan Allah yana shimfiɗa hannunsa da rana don wanda suka yi zunubi da daddare su kuma su tuba. Allah maɗauki sarki yana nan yana jira. Ƙofar tuba a buɗe take, faɗinta ya fi faɗin sama da ƙasa. Mu ake jira mu tuba. Kowa ya san aikinsa, 'yan uwa. Ka duba cikin ayyukanka, ka ɗauki wasu, ka ajiye su, ka yi wa Allah alƙawari ba za ka sake aikata su ba. Wannan shine abin da Allah yake so. Allah so yake idan ya damƙi bayi, ya yi musu wata hukuma, ya ga sun sunkuyi da kai ƙasa, sun tsorata, sun karaya. To Allah saboda shi mai iko ne, mai girma ne, wannan karayar tasu da wato durƙusar da kai da suka yi, sai Allah ya tausaya musu, sai Allah ya ɗage musu abin da suke ciki na bala'i. Da haka tuba wacce take tuba wato ta gaske. Sannan ya zo cikin hadisin mutumin nan da dabbarsa ta ɓata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, lallai Allah maɗaukakin sarki ya fi ɗayan ku farin ciki, ya fi ɗayan ku farin ciki idan bawansa ya tuba fiye da wannan mutumin.
Kissa ce mai ɗan tsawo, mutumin da yana tafiya da kayan abincinsa da komansa akan raƙuminsa, ya je cikin jeji, gaba jeji baya jeji, kawai ya ɗan kwanta zai rinsa, shikenan sai wannan raƙumi nasa ya tafi ya bashi. Ya farka ya ga ba wannan raƙumi nasa, kuma kayan abincinsa duk guzurinsa yana kai, kuma wurin jeji ne inda babu wani abin da zai samu ya ci, babu alamar wani gari. Kawai ya ji a ransa cewa shi fa tasa ta kare, bisa wata bishiya ya kwanta, ya ce bari ya jira kawai lokaci ya zo ya ɗauke shi ya tafi. Yana kwance a wannan yanayi ya ɗan koma, yana sake farkawa kuma sai ga wannan raƙumi nasa ko raƙuma ta zo ta tsaya a kansa, tana ɗauke da dukkan guzurin nan nasa, ba wani abin da ya salwanta a ciki. Ya yi wuf ya kame wannan raƙuma ta tsabar farin ciki, ya ce, "Ya Allah, kai ne bawa na, ni kuma ni ne Ubangijinka." Manzo Allah ya ce akhta min shiddatil farah, yayi kuskuren faɗin hakan ne saboda me? Tsabar farin cikin da yayi, dan da ya ɗeba tsammani a rayuwa, yanzu rayuwa ta dawo masa. To farin cikin da Allah maɗaukakin sarki yake idan bawa ya tuba, ya ɗauki wani aiki na zunubi ya ajiye a baya, ya ce ba zai daina ba, farin cikin da Allah maɗaukakin sarki yake ya fi farin cikin da wannan mutumin da ya ɗebe tsammani wa rayuwa, sannan kuma Allah ya dawo masa da ita yake yi. Abu na huɗu da ya kamata mu riƙa, ‘yan uwa, shine al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Dukkanin mu riƙi wannan gwargwadon ikon mu, umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani dangane da mummunan aiki. Kowa gwargwadon matsayinsa ya riƙi wannan. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa idan ba ku yi hani daga mummunan aiki, kun yi umarni da aikata kyakkyawan aiki ba, to Allah maɗaukakin sarki ya kusa ya kawo muku wasu shugabanni da za su zo su ta gallaza muku uquba, kuma ku ta addu'a ba za a karɓa. Saboda me? Kowa ya koma kawai ana rayuwa irin ta, wato rayuwa irin ta 'yan marina, ba wanda zai yi wani umarni. Sai sa wannan al'umma na daga cikin abin da ya sa ta samu fifiko, ta samu ɗaukakar da Allah maɗaukakin sarki ya bata. Allah maɗaukakin sarki yake cewa, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Kun kasance mafi alkhairin al'ummu ne saboda me? Kun kasance kuna umarni da aikata kyakkyawa, kuna hana aikata mummuna. Malamai suka ce daga lokacin da wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wasallam ta ajiye wannan aiki da sanadiyarsa Allah ya ɗaukake ta, to ita ma za ta koma ne cikin kaskantattun al'ummu. Kuma muna ganin alama gashi yana faruwa. Da haka umarni da kyakkyawa aiki ne da ba akan malamai kawai ya tsaya ba, bal su malamai tunatarwa ce tasu. Saboda me? Ɗaiɗaikun mu a nan kowa ya fito ne daga wani gida, in ma dai gidansa ne ko gidansu ne. To idan aka ce kowa daga cikinmu ya tsayi da wani aiki na umarni a iya gwargwadon matsayinsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ne, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman." Kowa a cikin ku in ya ga wani abin da ake aikatawa mara kyau, ya canza wannan abin da hannunsa. Kamar yadda malamai suke batu, abin da ake nufi da hannunsa shine powers, ikonsa. Idan kai shugaba ne, shugaban gari, kai sarki ne ko kai ciyaman ne ko gwamna ko shugaban ƙasa, kana da power da za ka yi tsawa ka ce kar a kuma kaza daga yau, a daina wannan abu, to kai lalle wajibinka shine ka yi wannan mataki ka hana. Idan kuma kai baka da ikon hanawa, sai dai ka yi magana ka ja hankalin mutane, kamar ayyukan da malamai suke na wa'azi, sai a yi a faɗa wa mutane. Idan ma hakan ta gagara, manzo Allah ya ce me? Ka ƙi abin a zuciyarka, kada ka taimaka a masu yi. Alal aƙallin ana aikatawa ka nuna baka jin daɗi, saboda irin wannan ma yana daga cikin abin da yake hana masu aikata munanan ayyuka aikatawa. Amma sai ya zama an ba wa abin fili, ya samu wato sarari, ana aikata zunuban kuma baka hana ba, baka yi magana ba, kuma ma ka nuna ba matsala ba ne. Wannan nauyi ne mai girma musamman akan iyaye. Kowa in ya tsaya iya gidansa, wallahi sai mun ga canji. Iya cikin gidanka duk abin da shari'ar musulunci ta hana, kai bakin ƙoƙarinka ka hana a iya cikin gidanka, to za a samu al'umma lafiya. Misali, irin fita da mata suke ko 'yan mata suke, uba yana zaune a gidansa, yarinya za ta caɓa ado, ta ɗauki gyale ta yafa, ta wuce yana ƙofar gida, ta fita ta tafi cikin gari, ta fitini mutanen cikin gari. Ba yanzu ana ta hayaniya ba akan matsala ta fyaɗe ko? Ana ta tarurruka a duniya da waye fyaɗe fyaɗe. Me yake jawo fyaɗe? Hatta su waɗanda ba ma musulman ba sun tabbatar cewa na daga cikin abin da yake jawowa at-tabarruj, yadda mata suke buɗe jikinsu. Ga maza nan balagaggu suna yawo akan layi, kin fito kina nuna sassan jikinki hassasa masu wato very sensitive wurare wanda duk ɗan namiji lafiyayye in ya gani sai hankalinsa ya koma.
Daga nan shaidan in yi masa wahayi sai mai faru, sai a je aikata mummunan aiki. To kai ana gafarta malam, kai uba, kai wa, kai mai iko akan ta, da lokacin da ta zo za ta fita da wannan yanayi, ka tsaye da ita, ka mai da ita gida, da Allah ma ka hana ta fita a wannan ranar, ko ana da kalli ka ce je ki ɗauki hijabi ki sa, dan Allah da ka fito cikin gari ta fita mutane. Yanzu dan Allah baka contribute wajen mutanen da ake ciki da bala'i da ake ciki ba. Kai ma wa za ka iya yaƙan ƙanwarka. To abun damuwar wasu iyalansu ne ma suke ba su hana su. To kuma a ce za mu zauna lafiya alhali ba ma magana. Wannan yana daga cikin abin da ya sa aka halakar da banu Isra'il. Allah madaukakin sarki ya ce mai kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance ba sa hana junansu aikata ayyukan munkari. Za ka ga wannan yau yana aikata mummunan aiki, kuma an jima za ka zo ku zauna da shi ku ci abinci ku hira ku ci gaba da harkokin. Baka zo ka tsaya ka ce masa habawa ne, me yasa kake aikata kazan nan ba? Dan haka idan abin ya zo sai me? Sai ya shafi kowa da kowa, saboda me? Kowa ya buɗe bakinsa. Lalle ɗan uwa mu riƙi wannan al'amari. Ƙoƙarin gyara ba lalle sai ka tara ayoyi ka wato haddace Qur'ani ko ka haɗa hadisai ba. Maganar fatar baki wacce take ta gyara duk mun iya. Kowa ya san abin da yake da daidai ko? Mai waƙa ya ce me? Wai kowa ya gyara ya sani, kowa kuma ya ɓata ya sani. To dan haka wannan al'amari na al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar zai taimaka insha Allah wajen gyaran halayen da muke ciki, kuma insha Allah za mu ga wato canji, saboda Allah maɗaukin sarki ya alƙawari, sannan alƙawarin Allah maɗaukin sarki baya canzawa. Abu na biyar, an-nasiha. Mu kasance masu kyakkyawar zuciya. Dan aka ce an-nasiha shine al-ikhlas, yin abu tsakani da Allah. Ya kasance muna mu'amalantar junanmu tsakani da Allah. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai zalunce shi ba, sannan ba zai tabar da shi ba, sannan ba zai danka shi zuwa ga wani wanda zai zalunce shi ba. Idan musulmai suka riƙe wannan ka'ida, suka rungumi junansu, suka riƙe tsakaninsu da Allah ya kwanta da su, to ba abin da zai nasara a kansu. To amma yan uwa, tambaya a nan shine, haka muke? Ba haka muke ba. Mun koma ne, mun koma masu cin dunduniyar juna. Ta kai ga har tsoro kake in kuna zaune da yan uwanka kuna hira, wani abu ya zo wanda zaka tashi ka tafi. Saboda me kake ji a ranka kana tafiya za a sa kasa ɗinka? Saboda me? Saboda babu wannan yan uwantaka. Kawai mun mai da kanmu kamar wato a abin neman mu, abin farautar mu, abin jifar mu. Jira muke kullum ɗan uwan mu yayi ya rufta kawai a sa kasa ɗinsa, ko a koma gefe ana masa dariya. Ka ji an koma ana kaf wani fa ya faɗa a kwata, ai mutumin fa kaza. Wannan ba zai taɓa barin al'umma ta zauna lafiya ba, saboda an saba wa ka'idar Allah. Mu riƙi juna, mu rungumi juna tsakaninmu da Allah, mu ɗauki kanmu ƴan uwan juna. Amma sai muka koma mai muka mai da kanmu abokanan gaban juna. Kowa farin ciki yake ya ga wani abu mummuna ya auku ga ɗan uwansa. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Abu na gaba, mu kasance masu kyauta, masu yauƙaƙa wa ɗan uwan. Wannan ma na daga cikin abin da yake jawo wa mutane alkhairi da albarka a zamantakewarsu. Mun kasance marowata. Allah maɗaukakin sarki ke cewa duk wanda ya rowa ya yi wa kansa ne rowa. Mun kasance ba ma wannan abu. Da za ka ga mutum a cikin unguwa mai hali ko mai iko, ana masa ne, ana masa addu'ar ranka ya daɗe, ana guguru. Me yasa ake addu'ar ranka ya daɗe? Ranka ya daɗe, ka ci gaba da mana alkhairi, ba haka ba ne? Amma in ya kasance kana cikin al'umma, kana da abin da zaka taimaka musu, ka ƙi ka taimaka musu, za su yi maka wannan addu'ar ta ranka ya daɗe? Me amfanin zaman ka a cikin su? To mun kasance da ƙoro da rowa, wanda a ƙarshe idan wadda suke masu halin taimakawa suke taimakawa, kuma mutane suna cikin buƙata, to mutane za su nemi hanyar da za su je su biya wa kansu buƙata. In ma dai wannan hanyar ta halalce ko ba ta halalce, saboda me? Ita buƙatar nan ba fashi za ta zo. Amma in ya kasance a tsakaninmu muna ayyukan da addinin musulunci ce, fidda zakka bisa ka'ida, sadaka, kyauta, abubuwa na wakafi da makamantansu, zai kawo mana sauƙin wato hali na kunci da ake ciki, saboda kunci yakan tilasta mutum ya je aikata aiki wanda yake ba kyakkyawa ba. Ba ma cewa dan ka shiga kunci ka je ka aikata mummunan aiki, amma wani lokaci in mutum ya faɗa hali na kunci, ba fa shawara yake sai dai kawai a je aikata. Lokacin da aka kama shi ana tambayar sa, ce ma zai shi ma bai san ya je ya aikata wannan abu ba, saboda lokacin da ya tashi bai san lokacin da ya tashi ba, wata hukuma ce, wata matsala ce ta takura shi. Da haka ba ma taimakawa junanmu. Yana daga cikin abin da yake jawo mana musiba. Mu kasance masu kyautatawa daidai gwargwado. ‘Yan uwa musulmi, a gurguje na daga cikin abubuwa da ya kamata mu kiyaye waɗanda su kuma wato a munana ne, shine mu guji rowa, saboda rowa tana daga cikin abin da ke jawo mutane bala'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya faɗa, Ya cewa wato ittaqu zulma fa inna zulma zulmatun yawmal qiyamah. Ku ji tsoron zalunci saboda zalunci dubbai ne ranar gobe kiyama. Wattaqu shuha fa inna shuha ahlaka man kana qablakum hamalahum ala an safiku dima'ahum wastahallu maharimahum. Ku ji tsoron irin wannan mummunan rowa saboda ta hallaka waɗanda suka zo kafin mu, ta sa su hatta kai ga sun je sun halatta jinanan da suke na haramun ne ta hanyar ne a je a rinka kisan kai, ana fashi da makami. Sannan kuma suka haramta abubuwan da Allah maɗauki, suka halatta abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta musu. To abubuwan da suke jawowa ɗin suna da yawa. Sannan abu na ƙarshe, mu kiyayi wato kafircewa ni'imar Allah Maɗaukakin sarki dukkan kanta. Wannan ma na daga cikin abin da ke jawo mana musiba, kufranu ni'amillah, wato Allah ya yi maka ni'ima ko ya yi muku ni'ima, ku zo ku mai da wannan ni'imar ba komai ba. Allah ka'idarsa cewa ne la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah ce in kun gode sai na ƙara muku. To mu matsalar da muke samu, in muka shiga cikin wani hali, maimakon mu gode wa Allah gwargwadon wannan halin da muke ciki, shi kuma Allah ya dube mu ya ƙara mana ko ya fitar da mu, sai mu ƙara butulcewa, mu ƙara bauɗewa, mu kafirce. Ƙa'idar Allah kuma wa in kafartum inna azabi lashadid. In kun kafirce kuma azabar Allah tana da tsanani. Don haka sai a zo a yi ta ƙarawa, sai ga an shiga wannan hali, ana fatan a fita daga wannan halin, sai ga wani bala'in sabo ya dawo. Saboda me? Wancan halin da aka samu kai ba a tsaya an yi tunani an gode wa Allah a wannan halin ba. Manzo Allah ya karanta da mu, duk yadda ka samu kanka a cikin wani hali na kunci, me ya kamata ka ce? Alhamdulillah ala kulli hal. Ko da kana cikin kunci ka ce na gode wa Allah akan kowane irin hali. To amma za ka samu mutane Allah ya musu wata ni'ima. Yanzu ɗauki abin da muke ciki, ai an samu sauƙi daga abin da muke ciki a baya, ko ba haka ba ne? Amma mun yi fatali da wannan sauƙin da aka samu, mun nuna wa Allah ban gode ba. Me zai faru? Sai Allah ya ƙara mana? A'a, ƙa'idar Allah shine mun kafirce wancan sauƙin da ya ba mu, to inna azabi la shadid. Sai Allah ya ƙara jero waɗansu. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Allah mun tuba zuwa gare ka. Allah maɗaukin sarki, muna roƙonka wannan hali da muke ciki, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka ba mu ikon komawa zuwa gare ka. Allah ka yaye mana wannan hali. Allah ka sauƙaƙa mana. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحم حوزة الدين يا رب